Fatan Allah mai da malam gida lafiya. Tambaya ta ita ce, wace kunshin da mata suke yi yana da asali ne a musulunci?
Na'am, ƙunshi yana da asali a musulunci.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin.
Na'am.
Allah ya ce game da mata, Allah ya ce su mata asali wato ana tarbiyyantan su nema akan kawa, akan kwalliya. Su mata 'yan kwalliya ne.
Na'am.
A hadisin da Muslim ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rifqan bil qawarir. Annabi ya ce a tausaya wa tangaran. Su mata tangaran ne, su mata 'yan kwalliya ne, tarairayan su ake, bin su ake a hankali.
Ya salam. Na'am.
Don haka lalle yana da asali a shari'a, kuma yana da kyau matuƙa gaya mata su yi lalle. Wannan kwalliya ne irin nasu, illa iyaka idan sun yi lallen sai su kiyaye kar su bayyana inda ya wuce kuma na shari'a.
Na'am.
Duk abin da ya wuce fuska da hannu, tafunan hannaye, haramun ne a gani ga ainihin mace. Wannan ittifaki ne na malamai, wannan babu wani saɓani a kai. Na haka lalle yana da asali a shari'a, kuma yana da kyau mata su dinga yi.
Na'am. To masha Allah, saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.